Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. A yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai muna nan ɗauke da shirinmu na musamman, a shiri na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gammadahu Allahu bi rahmatihi alwasi'a, wanda muka yi masa take adon tafiya. To alhamdulillahi, yau ma dai muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Almakki, Allah ta'ala kara kare mana shi. In ba a manta ba, malam ya kawo wani abubuwa da daman gaske dangane da abin da ya shafi tarihin shi Usman Dan Fodiyo, daular da ya kafa da sauransu da sauransu dai. To insha Allahu, a matsayin matashiya yanzu za mu so Allah shiga gafarta malam ya kawo mana abin da ya shafi farkon da'awar Shehu kafin mu je mu sulbin maudu'in mu na yau insha Allah. Allah shiga gafarta malam, barka da warhaka.
Barka mu da warhaka insha Allah.
To masha Allah, Allah shiga gafarta malam, sai mu je mu kai tsaye cikin shirin namu.
Insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gare kuma Ahmad da kuma masu bibiyar ma wannan shiri din mai albarka.
Na'am.
Ina musu gaisuwa.
Alhamdulillah.
Yanda muka fara wannan shiri din, har yanzu ina sake tunatar da mu akan wani abu, cewa wannan tarihin Shehu mu a cikin ɗan wannan shirye-shiryen ba za mu iya bashi hakkinsa ba.
Na'am. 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 Gaba ɗaya ba.
Ba za mu iya bashi hakkinsa ba.
Wato dai za mu iya yin abin da za mu iya yi.
Kawai za mu ɗan haskaka ne kawai haka. Yawa, za mu ɗan abin da ba za a rasa ba dai haka.
Yawwa, sannan ya rage kuma masu bincike su zurfafa.
Kuma daga zalunci da aka wa Shehu shine ba a bashi hakkinsa a wajen bincike ba. Ba a bashi hakkinsa ba a wajen nuna ai wannan aikin da Shehu ya yi. Ko ba komi, mun san cewa inda ya zo a bakin malaminmu, ba a yi mutumin da ya ɗara Shehu a wannan nahiyar tamu ba.
Haka.
Ba a yi shi ba har yau.
Na'am.
Ko ba komi, wanda ya assasa wata abin da ake ce mata ɗabi'a a al'ummarmu, wanda har yau ɗabi'unmu suna gine bisa wannan abin da ya gina mu a kansa shi Shehu.
Haka.
Saboda haka wannan bawan Allah ɗin, aikin da ya yi ba aikin da za mu iya zuwa mu iya gama duk maganar sa ba ne, amma dai yadda muka faɗa, ma la yudraku kulluhu la yutrak julluhu.
Yutrak
Mun faɗa a can baya, za mu sake tuna mutane. Shehu ya fara da'awarsa tun yana ɗan shekara 20.
Na'am.
Daga cikarsa shekara 20 inda muka ambata a can baya.
Tun yana matashi kenan.
Tun yana matashi. Ka kenan mutum ne wanda yake da hadafi.
Haka.
Kuma tun yana ƙuruciyarsa ya san abin da ya sa gaba.
Allahu akbar.
Da yake shi sufi ne, abu na farko Shehu iya da ɓangare biyu a da'awarsa.
Haka.
Ɓangare na farko bayan ilimi, shi ilimi daman shi mazauni ne. Gufa ce da ake Yawa, shi da kowa san ce da wannan sai da ilimi.
Dole sai da shi.
Kowa san ilimi shi Asasi ne, tushe ne na kowanne ɗabi'a ta da'awa.
Tushe ne. Haka.
Da yake ita da'awa zuwa take ta canza wa mutane yanayin tunaninsu.
Na'am.
Da'awa ba ka zo ka yi wasu gine-gine ba ne ba. Kafa daula da ake cewa ma ya Shehu ya kafa daula, Shehu ya kafa daula, ba shine ka zo ka yi gine-gine ba.
Haka. Ahsantum.
Ba shine ka zo ka yi wasu ministry daban-daban ba.
Na'am. Mutane suna kan wani tunani, sai ka ɗauke su daga wani tunanin, ka sa musu wani.
Ka gane? Yauwa. Mutanen ka sa musu wani tunani daban. Wannan aikin shine exactly aikin da annaba suka yi.
Haka. Ahsantum.
Annaba da suka zo ba sun zo suna ta gine-gine ba. Gini wani abu ne sanawi, sawa'an da daular musulunci ko ba daular musulunci, gini akan yi gini,
Haka. Haka.
ƙira akan yi ƙira. Kuma a wannan fannin na ƙira da gini da cin abinci da saƙa da shauransu da ɗinki, akan ci gaba.
Haka. Haka.
Ko da musulunci ko ba musulunci, wani ɗabi'a ɗan adam ne wajen abin da ake kiransa ci gaba da yake yi.
Na'am.
Shehu tun yana ɗan shekara 20 ya samu ƙasar da ya tashi a cikinta, ƙasar Hausa, da wasu ɗabi'u munana da wasu al'adu marasa kyau wanda al'ummar wannan nahiya ɗin ta ginu a kai.
Haka.
Kafa daular muslihai da salihai da waliyai har abada su abin da suke yi, daula a wurinsu shine ka canza tunanin mutane.
Na'am. Ba wai Na'am.
Abin da a yau ake kiransa saƙafa.
Ba wai kawai gine-gine da kuma samar da iya jin daɗin rayuwa, A kayan alatu kamar yadda Bahaushe ya fahimci daula, a ce ai wani ai haka wannan ai yana cikin daula.
Kayan alatu na jin daɗi da shauransu. A'a, ba wannan ba ne ba. Yau ya cikin daula, ya cikin jin daɗi da alatu da shauransu.
To ba wannan ake nufi ba.
Canza tunanin al'umma.
Na'am.
Saboda ka miƙiyasin cewa ka kafa daula, inda aka ɗauki wani ma'auni, to duk mutumin da ya zo ya iya canza tunanin al'umma, to ya kafa daula.
Haka.
Yanda Annabi Yusuf alaihi salam da ya zo Misra, ya samu daula ce, ya samu daula ce wanda ta fi lokacin nan Kan'an ginuwa, amma tana kan wani itikadi ne fasidi.
Haka. Haka. Ƙwarai kuwa.
Ya zo ya samu ya canza wannan itikadin. Shi ne sai yake cewa, yake gode wa Allahnsa cewa ka ban mulki mai girma.
Allahu akbar.
Alhalin ya samu mulki dama a wurin, ya samu fir'aunawa, ya samu gine-ginensu, ya samu ci gabansu da ƙirarsu da irin ci gaba da suke da shi na sana'a, ya same su da shi.
Na'am. Na'am.
Amma sai ce ka bani mulki. Ka kenan a mafhumin Qur'ani a nan mulkin da ake nufi shine wannan mulkin da na iya na canza wa mutane yanayin tunaninsu. Maimakon suna bauta wa ɗabi'a, suna bauta wa sha'awa, ka gane, suna bauta wa junansu, sun dawo suna kai da ka samar wannan nizamin wanda a cikinsa ka samar da abubuwan da mutane suka ɗauke su abin bauta.
Na'am. Haka. Na'am.
Inda Allah ya ce kada ku wa rana sajada ko kuma wata sajada, kuwa wanda ya halicce su.
Haka. Haka.
To ni na ɗauko su daga wannan rana da wata ɗin, na maido su wanda ya halicci rana da wata ɗin.
Na'am. Zuwa ga asalin mahalicci. Na'am.
To ba da mun faɗa a can ba cewa ya fara tun lokacin da ya cika shekara 20.
Haka.
Da yake shi sufi ne, murtadi ne, mai riyadar bauta ne, ibada.
Mai tarbiyya.
To akwai wata marhala da shi mai bauta kuma mai riyada a sufanci, a tasawuf, a irfan yake riskarta, wadda ita ce kamar kamalar wannan bawa ɗin, wanda shine ittisalu ma Allah.
Na'am. Na'am, wato bisa asasin tarbiyyar da suke samu ne kenan ko?
Yau tarbiyyar da suke samu a bauta, da suke samu a darajoji da suke tafiya da mukamai da suke samu, ana kai makamin wasul.
Na'am. Haka. Na'am.
Shine ka samu wani makami wanda za ka zamto shikenan kamar ka samu saduwa da ittisali da Allah subhanahu wa ta'ala, da Ubangiji.
Na'am.
To wannan shaida ya kai shekara 30 sannan yake faɗa wa ɗansa Muhammad Bello, yake ce masa da na cika shekara 30 ina zikirin manzo yadda muka ambata a can baya, ina salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, na samu wannan kamala ɗin, wannan wilaya ɗin.
Na'am, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kaga shi yana ga cewa yana da wilaya kan mutane, amma sai da ya samu wilayar daga wajen Allah tukunna.
Haka.
Wilaya i'ta'iyya ake ce mata, sai da samu wannan wilayar ta kyauta ta riskar Allah subhanahu wa ta'ala ta wajen bauta sannan ya shiga.
Na'am.
Wanda suka ce lokacin da ya cika shekara 20 kamar lokacin shekarar 1775, ya ɗan shekara 20 a wannan daidai wannan shekara ɗin ta miladiya, a daidai wannan lokaci ya cika wannan shekara.
Na'am.
To daga nan ya fara da'awarsa, yadda muka kuma nuna a can baya, yadda ya raba ƙasar Hausa kashi uku.
Haka.
Haka.
Akwai musulmi masu kuma aikin su iya da inganta, sai dai dan jahilci da ba za a rasa ba, saboda shi daman jahilcin ya mallaki wuri dole ne, ko kai mai kyawun sai an sai da hankali.
Haka. Sai a hankali.
Sannan kuma sai masu sirka aikin musulunci da aikin tsafi da maita da sauransu, wannan wanda suke sirka abin da shafi bokanci da sauransu nan na al'adu na ƙasar Hausa kenan.
Haka. Na'am. Haka.
A gane? Sai kuma maguzawa,
Haka. Wanda su dama kawai.
dama su ba musulmi ba ne ba.
Haka.
Ka gane? Kaga iya da basirar zamanihi, iya da basirar makanihi, ilmu zamani wal makan.
Na'am.
Shehu iya da shi, tunda ya sannafa ya kakkasa mutanen ƙasar Hausa yadda muka faɗa a can baya.
Ƙwarai kuwa.
To daga nan ya fara da'awarsa akan wannan kashi guda uku ɗin.
Na'am.
Kashi na farko shine muka ce ta'limul ammati mabadi ad-din wa tashihi i'tiqadatihim wa a'malihim ad-diniyya.
Na'am.
Amma mutanen gari wanda su ba sa daga cikin malamai kuma ba sa daga cikin sarakuna, ka gane?
Haka.
Da yake an samu canjin mafahim, an canza wa mutane tunani mai kyau an maida shi mummuna, mummuna an maida shi mai kyau.
Haka.
Shi zo na amo din yana gyara musu ɗabi'ar ya za su yi itikadin su tukunna ya gyara shi.
Na'am. Aƙida.
Ka gane? Aqidar su tukunna ya gyara aqidar su akan Ubangiji. Sannan daga hanyar gyara aqida za a gyara ayyukan da suke yi na duk abin da shafi ibada da sauransu daga baya.
Na'am. Saboda ya san cewa idan aƙida bata gyaru ba to kusan komai ma a rushe yake.
To ba wani aiki da ba wani ingantaccen aiki da za a yi mai kyau. Sannan kuma ya ta ƙoƙarin tun daga wannan lokacin ya ɗan shekara 20 ɗin ya fara neman wannan mataimaka ɗin, yadda kowanne annabi in ya zo wannan mataimaka ɗin na farko su zai fara nema.
Haka. Allahu akbar. Na'am. Kamar yadda Annabi Isa ke da hawariyun nan.
Yawwa, kamar hawariyun da ake da su.
Na'am.
Tun daga wannan lokaci ɗin ya fara tarbiyyantar da hawariyun ɗinsa, ya fara tarbiyyantar da mataimakansa.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Sannan kuma ya ci gaba da jagorantar harkar ta jihadi tun wannan shekarun. Ya fara jagorantar, wato daga nan ya haɗa wani kamar wata tafiya.
Allahu akbar. Kamar haka wani team haka.
Ya haɗa wata tafiya.
Na'am.
A zahirinsa malami ne, iya ta gyara mutane a aƙidunsu, iya gyara musu ayyukansu, kuma a lokacin iya tara almajirai na musamman iya tarbiyyantar da su.
Na'am.
Ka kenan iya da aiki guda biyu wanda na faɗa.
Haka.
Iya da mashru'insa na farko wanda shine tarbiyya,
Haka.
wato tarbiyyar ruhiyya, tsarkake rai, tsarkake ruhi.
Ruhi.
Mashru'insa na farko na Shehu shine wannan.
Na'am.
Kafin ya tsarkake ruhin mutum sai ya fara tsarkake masa tunaninsa tukunna da itiƙadinsa. Ai tunanin itiƙadi ne. In ya gyara mutum itiƙadinsa, to sai kuma ya tarbiyyantar da shi wajen ruhi.
Haka.
Kaga wannan shine mashru'i na farko kenan.
Na'am.
So mashru'insa na biyu kuma shine jagorantar wannan harka ta jihadi din. To tun daga farko iya da hadafin ya kafa tafiya ta jihadi.
Na'am. Na'am.
Ka kenan iya da project guda biyu, iya da aiki guda biyu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yawwa, iya da aikin tarbiya ruhiya, wanda shine har mun ga cewa dan uwansa Abdullahi Gwandu yake ce masa, ni da na ɗauki ɗariƙa daga wajen Shehu, ya ban wasu wirdi, ya ban wasu zikiri, da wannan ni na samu kifayata, na samu wadata, ban je ɗauki wani aiki ban da wannan ba.
Haka. Haka. Kawai. Allah sarki. Na'am.
Ka gane?
Na'am. To malam, kamar waɗanne irin kule ko ƙalubale Shehu Usman ɗan Fodio ya fuskanta dangane da waɗannan muhimman ayyuka nasa da ya ɗauko?
Na'am. Na'am. Ya gamu daga cikin irin matsalolin da muslihai masu gyara suke gamuwa da shi, shi ya gamu da wanda ya fi muni.
Na'am. Na'am.
A karon farko mutum zai cewa ya gamu da sarautar ƙasar Hausa a wannan lokaci ɗin.
Haka.
Su Bawa Jan Gwarzo, su Yunfa da shauransu, wanda su ne su sarautar Gobir. To amma a haƙiƙanin gaskiya Shehu mutanen da suka fi bashi wahala ko kuma mutanen da suke masa kamar kure ne ko kuma suka zama masa kamar dai wani tangarɗa ne a tafiya, gaskiya ba ma wannan sarautar bace tafi ma kawo masa matsala ba.
Wani ƙarfen ƙafa. Wani. Oh.
Gaskiya wanda suka fi kawo masa matsala su ne malaman fada.
Oh. Malaman fada.
Malaman fada.
Wanda da can suna tare da sarautar fada.
Da sarautar fada, sarautar ƙasar Hausa a wannan lokaci ɗin. Suna masu mata addu'a, su ne masu neman mata albarka, Kuma su ne masu halasta mata duk wani aiki da take yi.
Saboda haka yanzu
Wato wata hanya ce ta shar'antar da duk wani abu da sarki yake yi. In ana so a shigar da shi da sunan addini, to akwai wannan malami shi yana nan a shirye yake ya kawo dalili
wato oh, dalili irin dalilin da zai sa
na aikin. Yau zai zama wannan aiki din addini ne, aikin sarki fa amma.
sai a nemo wasu aiki, sai a nemo wasu dalili ala tilas.
Yauwa. Ko a magana tilas ai bata taso ba dama, ai dalilin ma murguɗe ne dama ai.
Eh.
Kada ta yuharrifu wannan kalma ne ai.
Eh, ya harfin kalma nan ba wannan.
Amma ma ne wannan ai dama murguɗi ne kawai, ka gane ko?
Haka.
To wa'annan malaman fada din ba mutanen da ya fama da su tun lokacin kafa daula din farkonta har ma bayan kafa daula.
Haka. Zai yiwu ya zamanto gata malam kamar suna kallon cewa yanzu Allah shi, kamar shi Usman ɗan Fodiyo kamar zai watsa musu ƙasa ne a cikin garinsu, kamar wato zai hana su hanyar cin abinci.
Ai ba ma zai watsa musu ƙasa cikin garinsu ba, zai kwashe garin ne gaba ɗaya.
Ahsantum, ahsan. Gaba ɗaya ba.
Gaba ɗaya ne zai bar su ba gyari ne.
To subhanallah.
Ai in kaga mutum yana kare abu, dole ka binciki mai dalilin da yake sa yake kare wannan abu din.
Haka, haka, haka.
Dole ka bi bayan wannan abu. Su hanyar cin abincinsu.
Tunda dai an san ba imani ba, tunda an san dai tabbas ba imani ba ne. Tunda ga hanyar masu imani, ga hanyar.
Yawa. A me dalilin su na kare sarautar wannan lokaci din, duk da wannan zalunci da ake a wannan lokaci din?
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Hanyar cin abincin malamai na wannan lokaci din da ma wasu har yanzu a lokacin mu, su ne hanyar wannan sarauta din.
Oh.
Tunda shi sarki shi ke musu kyauta, sarki shi ke ba su abinci, sarki shi ke ba su kuɗi,
Haka. Haka. Saboda haka.
sannan sarki shi ke ba su ƙarfi da makami. Ai malaman fada ne ko?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan. An ce ai mai sharan gidan sarki ma sarki ne. Ko haka ne ba? A wani misali na ganin Larabawa.
Na'am.
To kamar haka ne su a wurinsu.
Na'am.
Su yabtaghuna arad al-hayat ad-dunya ne. Ka gane? Suna neman abinci ne ta hanyar wannan sarauta din.
Iya nan.
Suna neman makamin su ne amma ta hanyar wannan sarauta din. Wacce irin hidima za su iya wa sarauta muƙabil ɗin sarauta, ita kuma ta lamunce musu wannan cin abinci ɗin da wannan mukami ɗin. Kaga abu da kiransa masalih mutabadala.
Shi kenan, ba ni gishiri in baka manda.
Yawwa, ko da kike shi da wanda ɗaya ne, idan ba daga shirin baka nama misali. Ka gane? Wannan shine kiliya, wannan shine aikin su. Kuma har gobe wani malam shine aikin su. Ko da na zamanin mu da muke da su, in ka lura sun fi har abada su ba ga su ja sun yi sun ji sun yi abun da ya shafi nasu na zaman kansu ba. Har abada su suna neman na sarki yake, ina gwamnati take. Bari mu zamanin mu yanzu ba mu ce sarki, wancan lokacin da sarki, mu yanzu mu ce gwamnati, ina mai mulki na gwamnati yake, to shi za a rawa an mudafun ilayhi saboda a samu shar'iyya.
Sai a je a raɓu. To shi za a raɓa. Mudafun wa mudafun ilaihi.
To su wa'annan su ne manyan mutanen da ya yi fama da su. Sannan sai wannan sarauta ɗin ta wannan wuri ɗin, wanda ita kuma ta yi amfani da jahiltar da mutane da wawantar da mutane saboda ta mallake su.
Subhanallah.
Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun.
Adilla. Ya.
Har abada duk inda ka samu mulkin mallaka, ka samu mulkin kama karya, ka gane, mulkul adud, to ɗabi'ar mulkin ne da Qur'ani ya nuna mana cewa su aikin su ne su kaskantar da wa'annan, su ɗaga kaskantattu, su kaskantar da maɗaukaka gari.
Kawai.
Wato har abada aikin su tafriƙa da rarraba kayukan mutane da kuma talautar da mutane da yunwatantar da su
La ilaha illallah.
da azabtar da su saboda su shagaltar da su da wannan neman cin abinci din.
Subhanallah. Subhanallah.
Tun da safe mutum zai fita da gidansa har dare da kyar zai iya kawo abincin ranarsa.
Wujiga wujiga malam. Subhanallah.
Har abada shi yana cikin neman abinci, ba shi da wani lokaci, ba shi da
Sai ya zamanto kawai bai da lokacin da zai yi tunani mai kyau fiye da wannan. Iya tunaninsa shine iya ya za a yi rayu.
shi ne. In ma sun ga wannan ma ya yi yawa, sai su haddasa fitina.
Amma shi ma nan
Eh, su haddasa fitina, yaƙi tsakanin wa'annan da wa'ancan, su rarraba kai.
sai ya zamanto ba lokacin da mutum zai yi wani amfani sama da haka.
Sai mutum ya a ba shi kenan har ya zama iya ɗaya cikin biyu.
Ya za a yi samu zaman lafiya, ya za a ci abinci.
Ya za ya zama yawwa, ya za ya samu zaman lafiya, ya za ya samu abinci, shi kenan.
Shi kenan. Wal'iyadu billah.
Wannan ma kuma da wahala.
A yayin da waɗansu duniyoyi suke ta ci gaba, suke ta shi.
Sun tsallake su wannan marhala ɗin ta dabba. To shi wannan a marhalar dabba ɗin ma ba shi ba.
La ilaha illallah.
Dabba mai take so in banda ta ci abinci ta samu zaman lafiya a wuri mai kyau, shikenan.
Shi kenan.
Ba abin da zai kawo mata hari. Shi take so.
Shikenan.
To shi a wannan ma a siffofin dabbar ma shi ba bashi ba.
Muƙamin dabbar ma. La ilaha illallah.
To wannan ɗabi'ar ya Shehu ya gamu da ita. Wannan malamai ɗin sun bashi wahala, sannan kuma ita gwamnati wannan lokacin ɗin ta bashi wahala.
Na'am.
So yanda ya zo a cikin littafin wanda shine umdan littafin da muke dogaro da shi, shine littafin Infaq al-Maisur fi Tarikh Bilad Tukrur na Shehu Muhammad Bello.
Na'am. Haka.
Ka gane?
Mm. Haka.
Ya kawo ɗabi'ar da Shehu yake aiki da ita. Ya kawo cewa a cikin littafinsa wannan, a cikin shafi na 114, ya kawo wannan magana shi, sannan kuma shi Muhammad Bello, sannan kuma shi kansa Shehu ya da littafin da ake masa Nurul Albab.
Na'am. Haka.
Ka gane Nurul Albab shi ma ya kawo yanda ya rarraba mutane shi da kansa, yanda ya rarraba mutane, inda shi Muhammad Bello ya kawo cewa ya rarraba mutane ƙasa, amma na so in ɗauko magana shi kansa Shehu ɗin a wajen rarraba mutane da ya yi, inda yake cewa amma nazariyan faqad qassama Sheikh Uthman bin Fudi rahimahullah fi kitabihi Nurul Albab, a cikin littafinsa Nurul Albab, سكان بلاد الهوسة إلى ثلاثة أقسام رئيسية.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Mun faɗi wannan a can baya, muna tana القسم الأول من يعمل أعمال الإسلام، wanda yake kashi na farko wanda suke aikin musulunci, wala yazhuru minhu shay'un min a'mal al-kufr, kuma ba sa sirka wannan aikin nasu da kafirci, yadda muka faɗa ba nan.
Na'am. Haka. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Kamar dai yadda muka faɗa a wancan zaman. Na'am. Mm.
Haka nan kuma man yakhlutu a'mal al-islam, sai kuma wanda su kuma asalin ma ba musulmi ba ne, wanda ake ce musu maguzawa.
Mm. Haka.
Wa'annan ukun kowanne iya da aiki a kansa, akwai aikin da yake a kansa. Ka gane?
Mm. Haka.
To shi ne ke cewa shi da'awarsa ta gyara din yawanci ya yi ta a wannan kismi na biyun ne. Kismi na farko su wannan kawai gyara ake musu, amma wannan wanda suke sirka musulunci da maguzanci ko kuma musulunci da tsafi ko musulunci da wasu al'adu haka na shirka, wannan su ne aka fi ya fi ba da himma a wajen aiki a kansu.
Mhm. Mm. Haka. Na'am.
أما القسم الثاني أي الذي خلط فقد كان جل الدعوة الإصلاحية قائمة عليه. Dukkan da'awar Shehu, yani mafi yawa, mafi nauyi, mafi yawa daga cikin da'awarsa tana gine ne akan wa'annan, tana aiki ne akan wannan kashi na biyu din.
Na'am. Mm.
Qa'imatun alayhi.
Na'am.
Falau lahazna akthara tawalif ash-shaykh najiduha tatamahwar hawla hadhihi al-fi'a.
Na'am.
Yawancin taulifi, yawancin rubuce-rubucen da Shehu ya wallafa ya rubuta duk suna kan wannan kashi na biyun ne.
Mm.
An gane?
Na'am.
Bil khusus wa tafkik itlal ya ishi mutum wa takfika itlala saghira ala mu'allafat ash-shaykh. Sai da zaka je ka dan duba littafin da Shehu ya rubuta, to kawai dan leƙawa za ka karanta unwanin littafin, za ga duk magana da yake yi yana magana kan wannan guda biyun ne a cikin su har wannan malamai din.
Mm. Haka. Mm. To.
Tunda ai lokacin da suke bin sarauta din ba sa neman me hujjar da sarauta take yin kaza, ba sa neman me dalilin da sai sarauta take kaza.
Malaman fada. Eh. Mm.
Amma Shehu da ya zo shi yana yi duk wani abu da ya tsaya suna kace na ce, suna ce to me dalilinsa, me hujjarsa, me shar'iyyar wannan abun da yake yi.
Haka. Oh. Alhali a wancan lokacin ba ruwansu.
Sosai ba ruwansu, aslan ba sa tambayar me dalili, sarki kawai
Ba su tambayan sarki cewa me yasa za ka yi kaza.
me yasa ka kaza, me dalilin ka na kaza, me hujjar ka na kaza.
Saboda suna samun abinci ta wannan hanyar. Me dalilin ka na kaza babu. Amma da, da, da Shehu ya zo sai ya zamanto shi kuma sai
Amma da Shehu ya zo, wani zai ce to ai shehun ai shi ma ya riga ya zama bayan ya kafa daula ai ya zama sarki, ya zama kamar sarki din kenan, ya zama shine mai daula. Me yasa suke masa wannan tsageranci din bayan kafuwar daula? Ai yanzu ya samu bastul yadi, ya samu cewa shine da sarauta, shine da sulta yanzu.
Mm. Mm.
Me yasa har bayan mulkin sa suke masa wannan tsagerancin da wannan rashin kunya din?
Mm. Ba su bi shi. Mm.
A lokacin wancan sarauta din na gaya maka abincinsu da makamansu da duk wani zalunci da suke yi iya ƙasan fada da kuma kariyar fada.
Mm. Mm. Haka.
Amma lokacin daular Shehu ba ruwan shi, saboda kana ƙasan daular sa ba wani kare ka zai ba. Wadan kana ƙasan daular sa ba baka abinci zai ba, dan sai suka dan sunan kamalan.
Kawai dai haƙƙin da ya cancance ka.
Ka gane? Ka je ka yi noman ka, ka je ka yi kasuwancin ka, ka je ka abin da za ka yi.
Mm.
Malantaka ka wani abu ne daban, wannan kayan Allah ne, hakkin Allah ne a kanka. Ka sauke shi ne ka kantar.
Shi kenan.
In akwai dan wani abu da za a baka na sadaka na suwan almajirai za su kawo maka wannan, sai ta rage musu. In ma akwai wani shiya da dole za ta baka a matsayin ka na wani, za ta baka wannan ne kaɗai.
Mm.
Amma haka ai ba ta kare zaluncin da za ka yi ba, ba za ta kuma ɗauko wani abu da ya wuce misali ta baka, kamar wannan kyautar da aka wa da shi sarkin Gobir tara mutane Ya dinga ta ba su zinariya da sauransu har Shehu ya karɓa shi da almajiransa.
Ba wai ta ba. Mm. Mm.
Ba irin wannan ba ne ba.
Ba cin hanci ba ne.
Yawwa, ba sayan ka zan yi ba.
Saboda wancan lokacin su malamai, su sarakuna suna ba wa malamai ne wannan a matsayin cewa duk ɓarnar da suka yi to malamai su goyi baya kuma su nuna al'umma cewa daidai ne.
Yawwa, ga mai halastarwa, ga mai halastarwa.
To ita kuma wannan daular ta Shehu ba ɓarna, ita gyara ta yi, ba ta da ɓarnar da ba ta da ɓarna.
A gane. Dalilinta ba sai malami zai zo ya ce wa mutanen gari ba cewa abin da Shehu ya yi daidai ne ba.
Ahsantum. Ahsantum.
Mutanen gari za su zo kai tsaye su tambayi Shehu me dalilin kaza, kuma shi ke koya duk mutanen gari ga dalilai na yin kaza.
Na'am.
Saboda haka wannan aikin, wannan wazifar da suke da ita a daular maguzanci ko kuma a daular da take ba ta musulunci ba, dole wannan shirka din shi ba shi da wannan, baya buƙatar su a wannan aikin.
Mm. Haka. Mm. Haka. Mm.
Ka gane?
Haka.
To mutum zai iya zuba, zai iya koma yadda muka faɗa ba duba haka.
Haka.
Akwai wani challenge da ya gamu da shi Shehu a cikin minti ɗaya,
Mm. Mm.
yarurruka daban-daban da lugogi da ake su daban-daban a wannan ƙasar Hausa ɗin.
To, insha Allah wannan mu bar shi sai kamar idan jalasa ta gaba, saboda ana mana isharar da cewa lokaci yayi insha.
Insha Allah.
To insha Allah algata malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Insha Allah za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo sai mu dora daga gun da muka tsaya insha Allah. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu dora daga gun da muka tsaya insha Allah, sai ku biyo mu tare da Sheikh Ammar Almakki. To Allah shiga fata malam, sai mu je ci gaba da shi wannan shiri namu dangane da kun yi fara maganar batun yarurruka da daman gaske da sauransu wanda shi Usman Dan Fodio ya tarar. Insha Allah sai mu ɗora daga nan.
Na'am. Kafin mu je maganar yarukan da kafin mu tafi yarukan maganar yarukan da Shehu ya gamu da su, mun yi magana cewa aikin Shehu ya ginu akan abu guda biyu ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Abu na farko tarbiyya da koyarwa, ta'alimu tarbiyya,
Haka.
sannan kuma da wannan jihadi din, wato gwagwarmaya.
Haka.
Iya da koyarwa da tarbiyyantarwa,
Mm. Ga fannin gwagwarmaya kuma.
kuma sannan a fannin gwagwarmaya, abin da muke kiransa gwagwarmaya a yau, fannin jihadi, wato haraka, motsi na wannan jihadi da yake yi.
Na'am, ahsantu. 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 Na'am.
A wannan aikin ne da yake ita ƙasar Hausa da abin da ke kewaye da ita akwai yarika daban-daban muka ce.
Mm.
Wannan yarika ɗin daban-daban wani lokaci za su samu tsakanin yare da yare babu alaƙa ko da suna wuri ɗaya. Kamar yau ɗinmu da muka sani, kamar tsakanin Fatanci da Hausa za ga ba safai ba za ka samu akwai wasu mushtaraka tsakaninsu.
Mm.
Wannan yare ne mai zaman kansa, wancan yare ne mai zaman kansa.
Haka.
In ka ɗauka Barbarci hakan nan, kai har ma wasu ƙananan yaruka ɗin da suke ƙasa, kamar shi in ka ɗauki kamar Yoruba, Olorin a lokacin ana Hausa suna da alaƙa da ita.
Mm. Haka. Mm. Na'am.
Na gane? Nan Kabawa, can kare-kare, can waye, ga su nan kowanne in za ka ɗauke shi za ga yare ne mai zaman kansa, ba shi da alaƙa da ɗan uwansa.
Haka. Haka.
Kaga wannan shi ma wani challenge ne. Bayan ga malamai, bayan ga fada, to ga bambancin harshe.
Mm. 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 Haka.
Kaga wannan ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba.
Gaskiya ne. Haka.
Shi za ka yi amfani da wannan. Yasa Shehu ya iya magana da wannan, ga kuma buzaye ma wanda ake ce musu tarikawa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga su ma ga su nan.
Haka.
Har babban malamin su ma ba tarike ne, shi Shehu Umar, Jibril Umar.
Haka. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Kaga shi ma ba tarike ne. To kaga wannan duka zai zama to daga cikin abubuwan da suna da wahala mu'amala da wannan abu da yawa din.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar yau din mu aka samu mai da'awa, yau a ƙasar mu ta Hausa aka samu mai da'awa, ba muke amfani da Hausa kawai shikenan.
Mm. Haka.
Sauran yarukan duk yanzu Suna jin Hausa.
Mm.
A wancan lokaci din ba haka ba ne ba.
Na'am.
Tabbas akwai wasu wanda su ba sa jin Hausa din, ko kuma Hausar ba wani abu ne mai ƙarfi a wurin su da su fahimta ba.
Iya yaran su suke ji.
Idan yaran su kawai suke ji. To haka akwai to
To kuma ana so a yi magana da su, a fahimtar da su, a karantar da su haka. Na'am.
kuma ga su kashi uku ne, imma ba ma guje ne kwata-kwata kwata sam sam ma wanda shi bai iya
Mm. Haka. Ba ruwan su ma da addinin. Mm.
da ba ruwansa da addini, za a kira shi dawo addini, ko kuma irin wannan wanda addini yake da sirki a, ko kuma a'a wanda ba su da sirki ne amma ilimin ba mai yawa ba ne ba, ana so su ma a koyar da su.
Mm. Mm. Haka. Na'am.
Kaga wannan shi ma wani ƙalubale ne gaskiya a wannan lokacin. To shi sa Shehu ya iya yare sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma kowanne yare ya iya yin waƙe da shi, ya iya yin faɗin shi'iri.
Sosai, sosai babban kula ne. Mm. Allah sarki. To.
Ka gane, wani abun ya taimaka masa a wajen wannan aikin da ya yi.
Na'am. Na'am.
Mun kawo littafinsa da kansa da ya kawo, mun kawo littafin shi Sultan Bello da ya kawo aikin da Shehu ya yi. Ya ce waliza khasasa Sheikh awqatan yakhruju fiha li wa'z an-nasi ammatan. Ya saboda yanayin wannan bambance-bambance da ake da shi da kuma mutanen su ma mustawa da suke a cikinsa daban-daban ne.
Mm. Haka. Mm.
Akwai mutanen gari, akwai mutanen kasuwa, akwai mutanen ƙauye, akwai mutanen kaza.
Haka.
Wannan ka gane iya da wahala yawa a irin wannan ɗabi'a ɗin wanda ba wani abu da ya haɗa mutane ɗaya kai da'awa a cikinsa.
Ɗabaƙoƙin rayuwa. Mm. Mm. Haka.
Ka gane, saboda haka kaga sai zamanto time na Shehu ko lokaci na Shehu gaba ɗaya cike yake. Iya da time da zai tafi kasuwa, iya da time da zai tafi ƙauye, akwai iya da time da zai karantar a nan zaurensa, akwai iya time zai je, shi da kansa yake tafiya da'awa.
Allah sarki. Allah sarki. Na'am. Mm.
Shehu ba irin wannan malantakar ta yau da muke da ta Hausa ba ne, kai yanzu kana zaune a zauren ka, ka gane, almajirai su za su zo da littafin su su dinga ɗaukan karatu a wurin, kai kana zaune a wuri ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Shehu da'awarsa motsi ne, tafiya ce, kaiwa da kawowa ne.
Allah sarki. Mm.
Ka gane, yawancin malaman mu da muke da su a yanzu kenan zaka same su yawanci a zaune suke, amma a zawiyarsu, amma a gidansu, ko a zaurensu, ka gane, ko a masallacinsu.
Haka. Na'am. Mm. Haka sosai.
Shehu ba irin wannan ba ne ba. Shehu da'awarsa tafiya yake yi, tabibun dawarun bi dawa'ihi ne, sa'ihun fil ardi fi da'wati fi sabilillah.
Na'am. Na'am.
Ba daga irin wannan halayen da muke da su yanzu ba ne sai dai a zauren ka ɗauki karatu ba. A shi ci yake ɗaukan karatunsa da littafansa ya tafi karantarwa.
Na'am. To.
Wannan wani imtiyazi ne da Shehu yake da shi wanda ya kamata a nan a faɗe shi.
Gaskiya ne.
Malamanmu ne yanzu su ma su sa kunne su ji.
Haka.
Shehu sayyahun ne fil ard, tafiya yake yi.
Mm. Allah sarki. Ya je wancan garin, ya je wancan garin, ya je wancan ƙauyen.
Ne ya je wannan gari, ya je wancan ƙauyen, sannan ya je wajen wa'annan ƙabila, ya je wajen wancan ƙabila, ya je wajen wannan yan wannan yaren, ya je wajen yan wancan yaren.
Allah sarki. Mm. Allah ya jaula.
Ya je kuma kowane mutane je musu magana da yaren su.
Mm.
Malami ne wanda yake da lugogi da masa.
Na'am.
Wani daga cikin irin imtiyazinsa ne shine cewa laqad khassasa shaykh awqatan, wannan Sultan Bello yake faɗa cikin Infaq al-Maisur, laqad khassasa shaykh awqatan yakhruju fiha li wa'z an-nasi 'ammatan.
Mm. Na'am.
Ya da lokutan da yake fita yawa mutane dukan, amma mutane dukan mutanen gari musu wa'azi.
Mm.
Wa ukhra li ta'limu tarbiyat al-khassa.
Mm.
Iya da wasu lokuta kuma na koyarwa ne da tarbiyyantar da wa'annan khassa din, wa'annan keɓaɓɓu ɗin daga almajiransa. Wannan nahiya ɗin ba a yi tarkizi a kanta ba, yasa na take dawowa baya kanta.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne gata malam. Akwai buƙatar tarkizi.
Wannan mashru'in na tarbiyyantar da hawariyun, tarbiyyantar da almajirai na musamman, koyar da su, koyarwa ma tasu ne ta daban.
Mm. Mm. Mm.
Sannan tarbiyya ta ibada,
Haka.
tarbiyya ta ibada shine wannan riyada din, tarbiyya ta ibada da irin zikiri da irin ayyukan zikiri da irin ayyukan ibada da suke yi ta musamman tashi ya riƙa ba su.
Mm. Haka. Mm. Mm.
A nan shine shehunsu na ɗariƙa.
Allah. Gafata malam, wato tamkar dai irin yadda ɗan kasuwa yakan fita neman abinci, yakan fita neman, misali manomi zai je gona.
Na'am.
Kamar yadda duk wani mai nema zai tashi ya je nema. To haka shi ma malami yake tashi ya je shi ya nemo wajen aikinsa ya shiryar da waɗansu, ya ilmantar da su.
Shi ma ya je aikinsa na shirya da mutane yawa, ba wai jira zai sai sun zo masa ba.
Tunda wani ma gafata malam
Sai dai in yanayin ɗabi'a ta canza ta zamantakayya, a ce ba inda za a iya zuwa masa ɗin, wasu na musamman za su iya zuwa su zama almajiran su tafi su je su tabligi a wani wurin, ta wannan kuma wani abu daban.
haka. Mm. Haka. Haka. Mm.
Na'am.
Amma Shehu ba daga wannan yake ba, shi da kansa yake zuwa kuma kowane mutane musu magana da yaransu.
Saboda akwai yiwuwar misali ko waɗansu a wannan lokacin wani ma bai san cewa yana da ciwon ba ballantana ya nemi maganin. Alal misali bai san ma yana da jahilcin ba ballantana ya nemi karatun.
Ya zo ya nemi karatu din.
Ƙila sai in malami ya je masa ne in ya ɗan ji 'yan wasu abubuwa sai ga "Ah, lalle ashe bai san wannan abu akwai buƙatar ba."
Ashe bai san wani abu ba. Ba ma haka ba, na gaya maka a lokacin Shehu wani bala'i da Allah ya wa wannan lokaci din shine canza musu tunani da aka yi, aka maida musu kyawawan abubuwa suka zama munana.
Na'am. Oh.
Wato munkari ya zama ma'arufi, ma'arufi ya zama munkari. Ka gane?
Na'am.
Wannan iya da wahalar gaskiya da wannan ɗabi'a din, tunda an zo an canza wa al'umma ne tunaninta.
Haka.
Ka gane?
Haka.
Ba wai an canza wasu amawa ba ne ko wasu almajirai ba ne ko wasu malamai ba ne ba tunani ba. Duk al'umman ne ya shahara a cikinta cewa wannan abun abun mai kyau ne, wannan abun abun kirki ne, wannan abun abun addini ne.
Mm.
Ya shahara a cikin al'ummar, ya samu wanzuwa a cikin al'ummar cewa wannan abun shine daidai, alhalin ba shine daidai ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Wato shine yau an juya tunanin mutane, hagu ya koma dama, kuma ya zama shine shahararre.
An juya abun dama ta koma hagu, hagu ta koma dama.
Ka san ka zo ka canza abu da ba a san shi ba ko ba ko sauƙi ne, amma abin da ya zama shuhura
Mm. Mm.
ya zama shine shahararre, ka zo ce ba haka ba ne ba. Tunan za a ce kuma ai ka zo da abin da sabon abu da babu shi a cikin addinin kakanninmu da iyayenmu da kakanninmu.
Ka zo da sabon abu. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wannan shine yafi wahala, kuma wannan shi ya samu.
Mm.
To ala kulli halin sai yake cewa shi, sai Muhammad Bello yake cewa ma kana yaqumu fihi fi hadhihi ad-dawrat al-ilmiyya bittali.
Na'am.
Babana in iya da wasu lokuta da yake fitaiwa mutanen gari, aman mutanen gari, sannan akwai mutanen da yake tarbiyantarwa a gida, yake koyar da su, yake tarbiyantar su. To ya ce madarin wannan aiki, wannan daurorin da yake, wannan tafiya din da yake yi, wannan daura ta ilmiya da yake yi, wa alam anna madara zalika ala khamsati aqsam.
Mm. Na'am.
To in zan ɗauko gaba da aikin da yake yi, zan iya kasa shi kashi biyar.
To.
Mun karanta wannan a can baya.
Na'am.
Qism al-awwal ma faradat bihi shari'a, abin da shari'a ta farlantar da shi ya zama to farida ne a shari'a, ka gane?
Na'am.
Wa hiya al-usul, zai kawo mutanen usulin addini, tauhidi kenan.
Haka. Na'am.
Wal furu', ka gane?
Mm.
Sannan furu wanda su ne sallah da azumi da zakka da hajji da sauransu, wannan ibadar da ake cewa furu.
Na'am. Haka.
Az-zahiratu wal batina,
Na'am.
wato zai faɗa musu hikmar wasu ayyuka na ibada na zahiri kamar zakka da khumsi da sauransu, na yaƙi da sauransu, da lokacin su mayaƙa ne.
To. Na'am. Dalilin da ya sa aka sa kaza saboda kaza ne. Dalilin da ya sa.
Yawwa, dalilin hikmar kaza kaza, hikmar kaza, kuma da na baɗini.
Na'am. Mm.
Wannan ko na baɗini dama muhtassa ce kawai a ga da ahlul haƙiƙa.
Na'am. Na'am.
Nan za ga cewa sufi ne, ba zahiri ba ne ba kaɗai, ba shi ɗan zahiriya ba ne ba kawai sunna ta ce, riwaya ta ce, wane ya rawaito, wassalam, ta shi ka tafi.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Akwai wasu na musamman da zai iya tsarkaka zutukansu ma ya samu ya isar musu baɗinin wasu abubuwa ɗin, asalin baɗinin.
Na'am.
Kuma aka ce batini kuma ana nufin dama ma'arifa, ma'arifatul haqiqa, ba shari'a kaɗai.
Haka. Na'am.
To kan shi da shari'a sannan iya da haqiqa, ka gane?
Na'am.
Anan wannan ɗin. Qism Thani fi al-hath ala itba' sunnati rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya koya mutane su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Sallallahu alaihi.
Kaga shi ba yayi itimadi ba ne ba kawai da wannan hikma ta batiniya din ba. Saboda akwai wasu kuma sukan zo sai da suna cewa su yan batiniya ne kawai, ba wai yan kawai yan shari'a ba, su yan haƙiƙa ne ma.
Mm. Haka. Sun kai
Sun kai wata martaba ta ittisali da Ubangiji da kashf, suna da kashfu, suna da wannan faida din, ka gane?
Haka. Mm. Haka. Haka.
Sai su ɗauko su dinga ta dulmantar da mutane, su dinga ta kaɗa mutane, suna tankaɗa mutane, suna
Mm.
kamar kiwo mutane akan wannan cewa su ahlul batin ne. Sai da haka ba a tambaye su me dalilin ka na kaza ba, me dalilin ka na kaza ba, ina hujjar su take daga alkur'ani, ina hujjar su take daga sunna.
Haka. Mm. Haka.
A'a kawai ai Shehu ne ya faɗa,
Mm. Iya nan.
Shehu ne ya faɗa. Shehu da yake arifi ne, mutumin da yake da ilmu ladunni, kaza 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 kaza, ka shigo ka zaka shiga da duk wata bata da duk wata gurbata da duk wata barna ba tare da wani mizani ba, ba ma'auni, ba aslan ba ka buƙatar dalili.
An gama. Mm. Tunda ba buƙatar dalili.
Kai ai kashifi ne, kai arifi ne.
Mm.
Sai da haka ba wanda ya isa ya kama ka da wani abu. Da an taɓa ka saka ci haza min ilmul batin ne.
Shi kenan.
Wannan daga abubuwan da min ladunni ne, daga Allah ya sauko min shi,
To kaga ta ya mutane za su gane?
ko wanda na gani a kashfu ne ko a mafarki.
Mm.
Kaga ba a ta hanyar da za a riƙe ka da dalili.
Mm.
To shi wannan baya shehu ba sirka tsakanin ilmul batin da ilmul zahir.
Na'am. Kowanne masaukinsa.
Yawwa. Kowanne ko da iya da batin din, dole a kawo masa dalili daga wannan na zahir din, wannan na zahiri, wannan na littafai din, wannan da yake hannun mutane, ta hanyar sai kawo musu hujja.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Inda shehu harkarsa bata zamanto harka khurafiya ba kenan.
Allahu akbar. Wannan imtiyazi ne babba ga wata sosai.
Wannan imtiyazi ne. Inda shehu ta zamanto harkarsa, shi yasa har yau abubuwan da ya allafa abu a zo a ɗauka a karanta ne.
Sosai. Mm. Na'am.
Ta rage maka riwaya ka karɓi ta ko kada ka karɓi na riwayar mun nan kuma bisa mizanin ka na karɓar riwaya da hadisi.
Shi kenan. Na'am.
Amma shi iya da riwayar da ya gina dalili da ita ya yi aikinsa.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka.
Saboda haka iya koya mutane sunna a muƙami na biyu. A muƙami na uku, iya raddul awhamin lati tawahhamaha talaba. Su wani ɗalibai da aka gurɓata musu tunani, iya ƙoƙarin gyara musu yadda makaranta can baya.
Mm.
Ilmul kalam insirafi da suka dinga yi, tauhidi da suka cewa mutane kawai su ne masu tauhidi har ba sa cin yankan mutane da sauransu.
Na'am.
Mun dawo baya ne jama'a saboda a ɗan sake tuna da wannan muhimmancin wannan aiki ɗin.
Mm. Haka. Haka.
Dan sai a muƙaddima na ce ba za mu iya wa gaskiya ba wa shehu da aikin da ya yi da hakkinsa ba.
Haƙiƙanin haƙƙin. Mm.
Ka gane?
Haka.
Wannan kismi a kisminsa na uku kenan. Ka gane ko?
Na'am.
A kisminsa na huɗu, ka gane?
Haka.
Iya kore duk bid'a da aka kawo. Kafin an yi cewa mutane wannan bid'a ce, to dole ya kawo hujja da dalilin cewa wannan bid'a ce, ko kuma akalla ya ce musu wannan bata cikin sunna.
Mm. Haka.
Wato mizani tsakanina da ku wannan sunna din da ake da ita.
Na'am. Mm.
Har zan iya ce muku wannan bid'a ne, amma in ce muku da ilmul batin zan yi amfani, ta yana za ku ga zan iya tabbatar muku cewa wannan bid'a ce.
Mm.
Sai da abin da na faɗa kenan ne.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ma akwai ya kange kansa, ya kange wasu, kowa ya ɗaure shi da wannan ɗauri ɗin na mizani na sunna.
Sosai. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Ko da bid'a da yayi da wasu al'adu munana da aka shigo da su.
Mm. Haka.
A abunsa na biyar shine wannan ilimin da ya rinka ta da ya ta yaɗawa ta hanyar wannan waƙe ɗin, ta hanyar shi'iri, ta hanyar tabligi, ta hanyar koyarwa wanda ya dinga ta yaɗawa.
Mm. Na'am. Na'am. Haka.
Kaga wannan za mu ga cewa a aikin da ya a wannan fanni ɗin na wannan mai sunansa ɗin.
Mm.
Mun da shi bayani yadda na faɗa saboda sake tabbatar wa mutane muhimmancin wannan aiki ɗin da ya yi.
Haka. Haka.
To a nan wurin sarauta tun daga na faɗa zuwa shi, ko kuma tun daga bawa, zan ce daga bawa Jangwarzo zuwa na faɗa zuwa shi wannan sarki na ƙarshe, wannan
Mm. Na'am. Mm.
wato alwaladul aq, wannan ɗaɗin wanda ba shi da ladabi, wanda shi a wajen shehu ma ya yi karatu ɗin, ka gane?
Amma ya guje.
Amma ya guje wa shehu, ka gane?
Mm. Haka.
Su Yunfa da shauransu.
Mm.
To duk wa'annan daga baya sun zama masa abin ƙalubale. To ala kulli halin dai yadda muka faɗa har zuwa in za mu yi kamar tattara abun, za mu dunƙule shi a wuri ɗaya, za mu ce kamar haka.
Mm. Haka. Mm. Na'am.
Shehu tun daga shekarar 1803,
Haka.
ka gane?
Mm.
Farkon ƙarni na 19, bidayar ƙarni na 19, tun farkonsa
Haka. Mm.
ya fara wannan, ya fita ya yi hijira ta farko.
Na'am.
Mun ce tun 1700 da wasu 'yan 70 da wani abu, lokacin iya ɗan shekara 20 ya fara.
Haka.
Yanzu kuma daga 803,
Da uku. Mm.
bayan kusan shekara 30 ko da wani abu haka, kuma kusan shekara 40 ma kai,
Mm. Haka.
ya yi hijira. Wannan hijira ɗin da ya yi bayan an musguna masa a ƙasar Hausa yadda muka kawo a can ba, wani ita ce tarihin farko na gwagwarmayar kafa daula.
Mm.
Amma gwagwarmayarsa ta tarbiyyantarwa da koyarwa to ya fara tun 'yan shekara 20. Amma daga wannan shekara ɗin ta alif yawwa, ta 803, 1803, to nan ne fa za mu ce shi ne wannan taku na farko wajen kafa daula.
Na'am. Ta 803. Mm. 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 Na'am.
Shi ne taku na farko wajen kafa daula.
Na'am.
Shi ne ya hijira zuwa da shi da mabiyansa wanda suka masa ikhlasi, suka fita zuwa a garin abin da kiransa Gudu.
Na'am.
Garin Gudu. Daga suka tafi garin Gudu wanda take a gefen Sahara yadda mun kawo can baya wannan magana din.
Haka.
Anan ne shehu ya kira dukkan mabiyansa ya ce musu ku yi hijira, ku bar ƙasar kafirai ko kuma ƙasar Ƙasar da take ba ta shirka ce kenan.
Mm.
Darun da yake ba darul islam ba ne ba, darul kufur kenan.
Mm. Darul Kufr. Mm.
Ila darul hijra.
Na'am.
So ranar inda ta tafi ina zaman shi darul hijra ta koyo. To a nan su sarautar Hausa suka ga cewa to wannan fa ya zama ƙalubale, wannan ya zama ƙalubale yanzu.
Haka. Mm.
To shi ne suka fara bin sawun duk wanda suke masa hijira zuwa gare shi, musamman daga Hausawa, da ai sarautar ta ƙasar Hausa ce, kuma shi ba Fulatani ne, kuma yawanci wanda suke da ɗalibansa ne wanda suke bin sa Fulani ne.
To. Haka.
Ɗalibansa na kusa mutanen Fulani ne, mutanen yarensu ne, wato ɗan ƙabilarsa ne.
Haka.
To amma Hausawa da suka dinga suma zuwa yin hijira ɗin zuwa gare shi, to wannan sai zamanto abun ƙalubale a ƙasar a sarautar Hausa.
Zuwa can.
Aƙalla in kai Fulani sun bi ka a matsayin ƙabilar ka ne, to ai su ana Hausawa ni ne sarkin su, nawa ne.
Mm.
Bai kamata, wato kamar ya so shi kamar sarautar lokacin ta so ta mai da abun ya zamanto kamar ƙabilanci.
Kamar ƙabilanci. Mm.
Ita ta fara wannan hanya ɗin ta ƙabilanci.
Subhanallah.
Fulani ba za mu ce wani abu da muna ƙabilar ka ce, ba za mu ce maka wani abu ba, amma Hausawa ba za mu yadda ba.
Mm. Alhali ina ruwan addini da ƙabilanci.
To ka gane, daga nan za ka fara cewa wanda suke tuhumar cewa Shehu kawai Fulani ya fi kusantarwa, Fulani wannan shi kuma jihadin sama aslan na Fulani ne, sannan kuma jihadin sama Fulani su ya dinga sawa kan sarauta da shauransu.
Mm. Mm.
Haka daga nan za mu fi kawo cewa abin da zai ture wannan hujjar taku ɗin, Shehu ba shi ya fara da'awa ala asasin kabila ba,
Mm. Mm.
sarautar lokacinsa ne. Ka gane, ta fara tafriƙa, ta fara rarraba mutane akan kabilanci ɗin.
Na'am. Kawo rarraba. Mm.
Shi yasa ta yadda Fulani su tafi su bi shi,
Ta ce wancan ɗan ƙabila kaza, wancan ɗan ƙabila kaza. Sai a gansu a matsayin cewa Fulani ne suka bi Bafulatani.
suka bi Fulatani, shikenan. Kaga su ko Hausa sai ku ce to ai wannan abu ne ba namu ba ne, wannan na Fulani ne.
Ba namu ba ne.
Sauran kabilu haka ku sai ku ce wannan ai dama dan kabila kaza ce, dan kaza ne, shikenan sai abin ya kare a haka.
Subhanallah. Mm.
Haka suka so abin ya tafi.
Mm.
Kaga sun yi tamhidin wani abu ya tafi a haka ne, sun shimfiɗa cewa abin ya tafi a haka, amma da sai ga a to ai kuma ga Hausawa sun fara yin hijira zuwa gare shi, to shine sai suka so su sha gaban su tare wannan Hausawa ɗin kada su yi.
Mm. Ƙwarai kuwa sun shimfiɗa. Mm. Yauwa.
Shi yasa ma gurin da suka fara kaiwa hari shine wannan ƙauyen Abdulsalam, wanda shi Bahaushe ne daga cikin almajiran Shehu.
Mm.
A ƙauyen su gaba ɗaya shine malamin su, shi ya maida su kamar su almajiransa ne, su ne kuma ya maida su kamar su ne mabiya Shehu.
Mm. Ikon. Na'am.
Shine sai ya ce wa qata'a at-tariq al-musa ilaihim khususan li atba'ihi min qabilat al-Hausa. Sai suka dinga bibiyan wannan wanda suke zuwa hijira gare shi din, musamman da kabilar Hausawa musamman. Haka nan sun kan Fulani ne su rabu da su.
Na'am. Ya ce naku wannan dama naku ne.
Ya gane, suna so su nuna shawaran cewa kaga wannan, kun ga wannan ba wannan malamin da kuke ta haya haya kuna bin sa kuna wani waye, shi asalan abin da ya dame shi kabilarsa ne.
Mm.
Shi da awarsa asasan a asalan bisa kabilarsa yake wa da'awa. Ku kuma da yake ba yan kabilarsa ne ranku da shi, tunda shi ya nuna cewa shi da awarsa ta kabilarsa ce, ku kuma ba yan kabilar ba ne ba.
Kamar sun masa tahmili wato kamar.
Aha, shi yasa suka fara kaiwa hari khususan li atba'ihi min qabilat al-Hausa, li'anna zalika shakkala kharqan lit-tawazun. Sai da wannan ya karya musu wannan dokar, wannan abun da suka shimfiɗa suka so ya tafi a su a nasu nazari din, kharqan fi nazar as-sulta al-hakima.
Mm. Haka. Mm.
Min thumma nahabu amwalahum, sai suka zama duk wanda suka ga san ɗauki hijira zuwa Shehu, sai su je su kwashe duk dukiyarsu, kamar fashi kawai suke musu, ƙwace kawai su ƙwace su.
Na'am. Ƙwace.
Sai falam majid ash-shaykh buddan min i'lan al-jihad, sai ga cewa ba hanya, ba shi da wata hanya sai ya yi ya shelanta cewa jihadi jihadi, tunda to mutane ana kashe su, ana kwashe musu dukiyarsu, ana kwashe musu ƴaƴansu da matansu, ana mai da su bayi, kuma musulmi ne kuma almajiransa ne, kawai zai bari ta musu zalunci kawai haka nan?
Shelanta. Ba aminci. Mm. Haka. Wane mutum ina, ina.
Shi zalunci iya da haddi, ka gane ko?
Ƙwarai kuwa. Haka.
To a gaskiya al'amari ba ma shi ne ya shelanta a yi jihadin ba, su almajiransa ne da suke tare da shi a wannan gudu din, wurin hijira din, suna suka ga cewa wato gaskiya Shehu ba ma kaɗai ana mana fashi ba, ana tare hanyar wanda suke hijira din daga su a Hausawa da shauransu din, ba ma kawai haka ba ne ba.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Shi wannan sarki ɗin ma ya tattara rindina ya kai hari garin su Abdulsalam, babban almajirinka.
Haka.
Sannan kuma ba ma isa ba cewa ya je ya rusa garin, ya ƙona littattafai, ya sun yi fitsari akan Alƙur'ani, sun ƙona alluka da cikin duk wannan bai ishe su ba.
Mm. Subhanallah.
Ya ma ya da shi da rundunar tasa sun ɗauko hanyar zuwa Gudu. Ma'ana niyyar su yanzu menene?
Mm.
Za su zo mu ɗin kanmu su gama da mu, su murƙushe mu.
Gama da mu. Wal'iyadu billah.
Tunda kai ne masdarin mushkila ɗin, kai da masdarin matsala ɗin a wurinsu.
Subhanallah.
To sun zo sun kamo hanya, ba mu da makawa, ba mu da wata mafita sai mu kare kanmu.
Oh.
Kaga wanda suke cewa jihadin Shehu jihadin kafa daula ne da buɗe da futuhat da neman abin da ake kiransa ganima, ba wannan ba ne aikinsu ba.
Mm. Mm.
Kaga a nan ya bayyana aikin Shehu a bisa hankali, a bisa shari'a, a bisa addini, a bisa kowace ƙa'ida haga dama.
Mm. Sosai, sosai. Mm.
Ka gane?
Sosai.
Dole mutum ya kare kansa. Kare kai wajibi ne.
Na'am.
Ba shi bar musu ƙasar su yayi hijira.
Shi kenan.
Ka gane? Bai ce dole ba sai sun da sai sun bi shi ba kuma sai sun
Kuma bai tilasta wani ba.
bai tilasta mu. Ko da a lokacin da shi sarki ya kira su a wannan sallar ɗin da aka yi, ai kawai wasu sharuɗa ya kafa kamar guda shida ko a cikin su yake ce a bar duk wanda yake so ya sa rawani ya sa rawani, a bar mace duk take so ta sa hijabi ta sa hijabi, a bar duk wanda yake so ya yi wa'azi ya yi wa'azi.
Mm.
Ba dole a ce sai shi kaɗai zai wa'azi, daga cikin umarnin sarauta in cewa shi kaɗai zai yi wa'azi ba, a da wani ya yi wa'azi ba, a ce a bar kowa ya wa'azi.
Sai wato sai a taƙaita da'awar kenan.
A bar kowa.
Duk
Haka zai zama ta almajiransa ba su isa ba, sai shi shi ne kawai, ba mai wakilci.
duk wanda iya inda sautin sa ya kai shi kenan. Inda bai kai ba, ba mai wakilci.
Sai ce a ba haka ba ne ba. Sai ce da lokacin da aka bashi hadiya ya ki karɓa shi da manyansa ce ga mashi, amma shi ta ce me yake so?
Mm.
Ya za a yi ka zo wajen sarki ka ce ba ka karɓa kyautarsa ba? Sai ce ai shi kyautarsa kawai a bar mutane su yi addinin su, a bar mai sa hijabi ya sa hijabi, mai sa rawani ya sa hijabi, mai so ya zo ya karatu a wurinsa a bar shi. Wato a ba mutane yancin su.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Haka.
A wannan kaga dan a matsayin kare kai sai dole suka yi su suka zo suka masa bai'a. Don Sultan Muhammad Bello ya kawo wannan a cikin littafinsa. Yace da muga haka sai muka zo muka ce to gaskiya malam ba zai yi ba, kawai sai dai mu maka mubaya'a a matsayin ka kai ne amiral mu'minin ka jagorance mu, saboda ba za yi ba mu yi yaƙi ba mu da shugaba ba. Kuma kai a har yanzu ba a matsayin shugaba muke mu'amala da kai ba, a matsayin malamin mu ne muke mu'amala da kai.
Mm. Haka. Mm.
Kaga Shehu da shi da almajiransa duka suna bambanta tsakanin matsayi na malam
Haka.
na amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar a matsayinsa na malam.
Haka.
Anan shi ba shi da wannan wanda ake cewa awamir sultaniya, bastul yad ko kuma wannan ahkam sultaniya din, ba shi da wannan.
Na'am.
Ba shi da hukunci a matsayinsa na sarki, a matsayinsa na amir, a matsayinsa na shugaba na sarauta, ba shi da wannan.
Mm. Na'am.
Abin da yake da shi a matsayinsa na malam ne.
Na'am.
Malam ko aikinsa ana wurin shi ne amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Shi kenan.
Wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ba zai ɗauka ba. Amma an saka masa mubaya a matsayinsa na amir, to in ya ba da umarni ya zama wajibu ta'a.
Amma shi dai zai isar. Mm. Dole.
Saɓawa ko dole mutum za a masa iqabi.
Haka. Haka.
Shine sai su sauran Fulani da suke tare da shi da sauran mutane suke tare da shi sai suka masa mubaya.
Mm. Haka.
Haka nan yake cewa wastajabat lahu asha'ir al-fullan. Sauran Fulani su ma da suka ji cewa an masa bai'a su ma sai suka amsa, suka zo su daga nagari da na ƙauye duka, Fulanin gari da mutanen da Fulanin ƙauye suka zo.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wa qadamu ila mahjarihi indama ila jayshihi wa ta'yidihi da'watihi wa bay'uhu ala al-jihad, suka masa mubaya bisa jihadi ko kuma su mutu akan wannan, wa ta'at Allah wa rasulahu, da kuma bin Allah da manzansa.
Mm. Allah. Na'am.
Ka bay'uhu bi imratal mu'minin, a nan ne suka masa mubaya da shi ya shine shugaban su, amir kenan.
To masha Allah. Allah gata malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Insha Allah za mu ɗan dakata nan, in Allah ya kai mu zama na gaba sai mu ɗora kan wannan.
Insha Allah.
To mun gode ƙwarai gata malam, Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah. Insha Allah.
To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, duka duka mun kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. Insha Allah idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba za mu ɗora daga gun da muka tsaya. A madadin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.